Wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunansa ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da ma duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da CEO na kamfanin BIB Polybag, inda za mu ji daga bakin sa. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da sunan kamfani da kuma hada-hadar da kamfani yake gudanarwa.
Muhammadu Makana Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunana Alhaji Bello Ibrahim Bello BIB.
Ranka ya daɗe, a karo na biyu za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfani da kuma hada-hadar da kamfani yake gudanarwa.
To, wannan kamfani an buɗe shi a 2015 kenan zan ci. Aka buɗe wannan kamfani, aka samar wannan suna BIB Polybag.
Daga buɗe shi zuwa yanzu, wani irin ci gaba da nasarori wannan kamfani ya samu?
To, alhamdulillah, an samu nasarori sosai. Da farko an fara tun daga matakin kusan firamare za a ce, kusan farawa daga ko inji ɗaya zuwa biyu haka, yanzu aka kai ga haka. Kuma lokacin ana gidan haya, kuma har ya zamana an mallaki wanda ya namu ne yanzu.
Ta ɓangaren koma baya, ko me ya fi kawo muku koma baya?
Wannan abubuwa ne wanda ba sa wuce abubuwa ƙwaya biyu. Na farko, NEPA. Na biyu, yadda muke tallafawa gwamnati mu ɗauke musu nauyin musu al'umma nasu, mu ba sa tallafa mana.
Ko aƙalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Wallahi aƙalla ba ƙasar ba. Staff, ban ce miki wanda za su zo su yi aiki kullum a biya su ba. Wallahi muna da su sun kai mutum 70.
To ya
Wanda za a biya kullum, wanda dai monthly salary, sun kai mutum 70.
Ranka daɗe, ya kake gani a ce gwamnati za ta na duba ire-iren ku wanda kuke ɗaukar nauyi aƙalla mutum 70 zuwa sama da haka? Ya kake ganin abin zai kasance?
Za a samu ci gaba sosai, za a rage zaman banza da sauransu. Shaye-shaye da irin yaran da suke ƙwacen waya da sauransu da harkar daba za a rage. To amma gwamnati ta ƙyale ka, ba wani abin da yau za ka samu sassauci ko ba ta ɗauki kuɗi ta baka ba. Kamar ɓangaren wutan nan, ya kamata a ce gwamnati ta duba mu, 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne. Idan siyasa ta zo kuma suna buƙatar ƙuri'unmu, suna buƙatar tallafinmu, amma kowa da zarar ya tafi, yanda Bahaushe ke ce a tura mota ta bule ka da ƙura, kullum haka muke da su.
Mu dawo maganar wuta. Ta ɓangaren mai girma gwamna ya kawo wuta Dakata. Shin abin bai rage muku raɗaɗi ba?
Ya yi ƙoƙari, tunda an yi gwamnoni a baya ba wanda ya taka rawa kamar ya yi ƙoƙari sosai. To amma yawan da muke da shi, wannan wutar ba abu ne wanda za a ce an dogara da shi iya shi ya cire mana raɗaɗi ba. A yanzu haka wani yana da wutar, wani bai da ita. Sannan wutar ta zo sai wanda yake da jari ma yanzu zai iya ɗauko wutar.
To ya kake gani, wani kira kake da shi ga mai girma gwamna da kuma mahukunta akan haka da su duba wannan wuta da mai girma gwamna ya kawo bayan an kawo sassauci a cikinta kuma kowa ya same ta?
To gaskiya ya yi ƙoƙari, amma muna kira da gwamnati ta duba, tunda abu ne an ce na gwamnati. Na farko, hatta farashin da suka bayar su sassauta, su sassauta. Sannan kuma ya kamata, tunda abu ne na gwamnati, tallafa musu ake. Domin me? Akwai wanda yanzu aikin shi ya haƙura saboda me? Wannan tsadar wutan. Amma idan ya samu wannan ɗin, misali ko ina a lungu aka sauke transformer, zai ja, zai dawo aikinsa. In yana iya ɗaukan mutum ɗaya, zai iya ƙara mutum biyu, mutum uku. Kaga an rage zaman banza.
To ya yanayin hada-hadar kasuwanci yake tafiya a kamfani?
To alhamdulillah, daidai gwargwado ana yi. Duk da muna fuskantar ƙalubale iri-iri tun daga kan masu sayar mana da material, yau ka ji farashi ya tashi, gobe ka ji ya tashi. To amma haka muke fama, wani wajen ka faɗi, wani wajen gashi nan dai, ka dai samu dai ka riƙe kamfanin, ka riƙe yaran, kar ka sake su su tafi. Wannan shi ne.
To mai girma ciyaman, wanne shawara kake da shi ga matasa da kuma al'ummar da kake jagoranta?
To, ala kulli halin dai, duk inda mutum ya tsinci kansa, na farko ya zamto mai gaskiya. Na biyu, ka zamto mutum wanda lokacin da kake da shi da ƙuruciyarka, lokacin za ka yi ƙoƙarin gina kanka. Amma.
Amma idan ka zo kuma ka watsar da shi, ka zo ka afka wasu abubuwan da ba daidai ba, to rayuwarka haka za ta tafi. Kai ka yi losing ɗin kanka, sannan kuma al'umma ta rasa. Wannan shine nake kira ga matasa, irin wanda za su je su zauna ko a majalisa, ka fito ka nema. Shi arziki kar ka ɗauka wai cewa eh na je na yi babban aiki zan samu. A'a, wanda kake renawa ɗin a nan za ka samu. Idan kana da abun yi, na farko ba za ka je wala Allah kai shaye-shaye ba. Na biyu, ba za ka je kai harkar daba ba. Na uku, ba za ka zo kana irin bin mutane kana ƙwacen waya ba, saboda kana da abun yi. Amma da zarar ka zauna a majalisa, sai dai a zo kawai abun nan, to baka da shi, dole in wani ya ma tayi za ka afka.
A wannan yanki na Dakata akwai matasa da yawa. Duba da ire-irenku da kuke tallafa, kuke rage wa matasa raɗaɗi ta hanyar ba su ayyukan yi, ya kake ganin faɗan daba a wannan yankin yanzu?
To gaskiya mu nan yankin Dawakin Dakata, yankin su Sauna, Zango, gaskiya har ga Allah ba wai babu ba, amma da sauƙi. Da sauƙi, kuma ba komai ba ne ya kawo sauƙin irin waɗannan ƙananan kamfaninnika. Suna ɗan ɗebe musu abun nan. In ka zo, in dai baka raina ba, za ka samu abin da za ka rufa kanka asiri, haka taimaka iyayenka. Wani ma ka ga har ya yi aure. A sakamakon wasu unguwanni da za ka duba ga babu irin wannan abun, kawai a zaune ake. Nan gaskiya alhamdulillah da sauƙi yanayin abubuwan wannan faɗace-faɗace na daba da sauransu.
Mai girma Chairman, wala Allah wani zai ga shirin nan ya yi sha'awar mu'amala da kamfanin, duba da cewa dai kamfanin nan ba ɓoyayye ba ne ba. Wani irin hanyoyi za a bi don samun sa?
Gaskiya ne, BIB ba ɓoyayya ba ce a Najeriya, zan ce gaba ɗaya. Duk wanda zai neme mu, wala Allah zai iya tasowa ya zo ya same mu, wala Allah kuma zai iya tuntuɓar mu akan lambar waya.
Wane harkoki kamfanin na BIB yake?
Muna producing ɗin leda da baƙa da fara. Muna wannan abubuwa.
Iya nan jihar Kano kuke dealing da kwastoma ko ya abin yake?
A'a, har wajen ƙasar nan muna yi. Muna da kwastomomi irin su Chadi, su Cameroon da sauransu, har irin su Cote d'Ivoire.
To cikakken address da number waya ga mai neman ƙarin bayani.
To duk wanda yake neman mu, muna Dawakin Dakata, bayan layin gidan mai sikeli. Lambar wayar mu ita ce 070 36 87 88 76 ko kuma 080 30 92 30 30.
Me babban burinka da wannan kamfani naka?
To gaskiya ina da buri na ga na bunƙasa domin mai tallafa matasa.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattauna mu da mai girma CEO na wannan kamfani mai albarka, wato BIB Polybag, inda suke hada-hadar harkar nau'in leda, kowane irin farar leda da baƙar leda suna yin dealing ta, kuma ba iya nan jihar Kano da ma Najeriya suke dealing da kwastomomi ba, har maƙota Najeriya kamar Nijar, kamar da Chadi. Za ku sami wannan kamfani kamar yadda kuka ji daga bakin mai girma ciyama a wannan lambobi. Ranka ya daɗe, mun gode.